أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. To ban ga dalilin da zai sa a ce ni a matsayina namiji wanda mace ta haife ni, kuma nake auren mace, sannan kuma nake da 'ya'ya mata, a ce ba zan ba su muhimmanci ba. Ni ban ga dalilin haka ba. Ya kamata maza ku yi haƙuri. Duk namijin da ka gani a duniya, mace ta kawo shi duniya. So idan kuka ga mun zurfafa ko mun kambama akan mata, so muke su gyaru, domin su ne rabin al'umma. Duk mace a cikin gidanta ita ce gidan, ita ce ahlul baitin gidan. Idan yaran gidan suka gyaru, wannan macen ce. Idan yaran gidan suka ɓaci, wannan macen ce. Saboda nono da suke tsotsa na jikin ita wannan uwa yana tasirantuwa a jikin 'ya'ya. Sannan kuma tarbiyya da kula da tsabtar yaro da karatun yaro gaba ɗaya, wannan alhakin yana kan mata. Uba shine sikiyari wanda yake tafiyar da gidan gaba ɗaya. Ita uwar da yaran suna ƙarƙashin shi. Shi wani mataki ne mai ƙarfi wanda sai an kai gargara ake zuwa wajen shi. Amma duk abin da kaga ya fi ƙarfin mata an koma ga uba, to abu ya ta'azzara. Ina son kusan wannan. To ku riƙa mana kyakkyawan fahimta idan kun ga mun fifita mata a kan ba wai mu ɗin da nake magana, mu maza ba ma tare da ku ba ne, ko ba ma kaza kaza. Da abin da malam ya tashi sai dai ya ce mata, in wani taimako zai ba da sai ya ce mata. To matan suwa suke gyara muwa? Dan Allah ku gaya mu. Duk abin da nake ba mata na gyaran jikinsu da gyaran halayensu, suwa suke muwa? Mu suke muwa. Kuɗin da mata suke kashewa akan gyaran jikinsu, wanda ku ba ku sani ba, wallahi yana da yawa. To saboda haka idan kuka ji na ce wai duk abin da zan kawo sai in ce ina ƴan uwan mata, ina ƴan uwan mata, wani ya ce mu malamin mata, wani ya ce mu mai ba da maganin mata, wani ya ce kaza, eh wallahi na ji na ɗauka. So muke su gyaru. Idan suka gyaru, al'umma ta gyaru, ku kanku mazan kun gyaru. Ba wai fifiko ba ne. Kuma sannan ku kanku, ku sanin kanku ne, muna waya da ku, kun sani, kuna turo min sako, kun sani. To menene na tada hankali? Ina ba ku a ɓoye, ina ba ku a bayyane. Kawai abin da ba ma yi shine idan ka zo mana da 'yan muryarka, ka zo mana da 'yar hularka, kana ɗan ƙasƙasa da muryarka, kana ce mana kai yanzu da Allah so kake a ɗan taimaka maka, a za ka ƙara aure ne saboda kaza kaza ta gidan, to sai mun kalle ka tun daga ƙasa har sama. Sannan kuma mu bincike a kanka, maga ta gidan ta ƙoshi, an wadata ta gidan yadda ya kamata, yadda addini ya tsara, ko ba ta ƙoshi ba, ba a wadata ta ba, babu kyakkyawan me za a kira shi, wato tsari da kuma kulawa. Sannan za ka ce za ka je ƙara aure, kana neman taimakonmu, ba a bayarwa, an ƙi ba da taimakon. Ka zo ka nemi taimakon, mu je gidanka wadda take zaune yanzu a taimaka mata, ka gyara ta. Kai ka lalata ta, ba wani ba ne. Saboda rashin kulawarka, saboda rashin yabawarka, saboda rashin ƙarfafa musu gwiwa. Shi yasa wancan bidiyon da nake cewa mu maza mu muka ja ma matanmu, yanda idan ba sa mana kwalliya a gida sai za a fita biki. In za a fita suna, biki, har yara sun saba, tana ɗauko kaya ko tana ɗauko hijabi, za ki ji yaro ce, "Mama, zan raka ki." To mu muka saba, saboda mu ba ma kwalliyar mu zauna, sai dai mu zauna da jallabiya a duk duk ta yi fensir, sai dai masallaci da gida. Kai kwalliya ka zauna a gidanka wai matarka ta ganka wai ka yi kwalliya ne domin matarka, ba ma yi. To saboda haka muka koya musu. Ɗaiɗai ne yanzu da karatu yake shigansu suka waye, suke kwalliya su sa turare su jira mazajen su dawo, da kuma irin ababen da muke gaya muku. So wannan shine a taƙaice. Saboda haka idan kana da damuwarka wadda ta shafi lalurar jikinka, mun ce ka kira mu, mun ba ku lokaci. Don kuma zama mun fifita ku akan mata ta wannan ɓangaren. Har cewa nake ku kira ni bayan sallar isha'i lokacin da bana ba kowa.
Ce ku kira ni mu tattauna da ku domin ku maza ne, amma mata na sa musu doka, za su kira ni daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma, na sallame su. To kuma ku ce muna fifita mata? Ba fifita su muke ba, a'a, tarere su muke, renan su muke, so muke su zamanto al'umma ta gari domin mu samu 'ya'ya na gari, mu samu 'ya'ya wanda za su zamanto tsani da gada wanda za a hausu a tabbatar da adalci da addini a ban ƙasa. Mu burin mu kenan. Ku yi haƙuri, Allah ya muku albarka, ku mazan da matan gaba ɗaya muna muku fatan alkhairi. Idan akwai mai buƙatar abubuwa, yaji dakan mazan mun haɗa, shine daidai ko? To mun haɗa yaji dakan maza. In ana da buƙata sai a tuntuɓe mu inda ake tuntuɓa. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.